الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. ‘Yan uwa masu kallonmu, jinmu, ganinmu, sauraronmu a wannan tasha mai albarka, Albarka Rediyo, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Sani, tsokacin ayyau kai naka ne, tunda ka riga ka yi masa matashiya, zance akan aikin haji babban zance ne, saboda shi aikin haji ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, kamar yadda zo cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita daga Abdullahi dan Umar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce buniyal islamu ala khamsin. Daga ciki manzon Allah ya ce akwai aikin haji ga mutumin da ya sami dama. Kuma kamar yadda ban sani ba, a cikin shirin da ya gabata ne na faɗa, duk wanda kaga ya zo ko ya je aikin haji, baiwa ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa ya kuma zaɓe shi. Saboda lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da su yi kwaskwarima wa ɗakin Ka'aba, wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Bayan sun kammala kwaskwarimar wannan ɗaki, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim cewa ya yi kuwa ya yi kira zuwa ga mutane su taho zuwa aikin haji, kowa zai taho. Wa adhin fil nasi bil hajji ya atuka rijalan wa yayi wannan yekuwa, sai da ya ce wa Allah subhanahu wa ta'ala, to in na yi yaya za a yi su ji? Sai ya ce in kayi, wanda ke sama da ƙasa a ko ina yake zai ji ka, a kai dai ka yi kiran, amma isarwar tamu ce. Haka kuwa wannan ya saka dukkan mutumin da zai je aikin hajji ko umra, babban abin da yake fara buɗe aikin hajjinsa da umrarsa da shi shine cewa labbaik Allahumma hijjatan ko labbaik Allahumma umratan, Allah na amsa maka da umra ko na amsa maka da aikin hajji. Wacce amsawa ake nufi? Tunda kaji an ce amsawa, to lalle akwai kira. Wanda kira aka amsa shine kiran Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam. Da ya ce satin da ya gabata mun yi magana akan falalan aikin hajji da kuma ladan da ke cikin aikin hajji da abin da musulmi kan samu na gajiya a aikin hajji. To ina gani kamata ya yau mu taɓo wasu gaɓɓai na aikin hajjin, sai zamto cewa waɗanda suke zaune a gida ko da ba su je aikin hajjin ba, su ma suna tarayya da sauran waɗanda suke can a aikin hajji wajen sanin abin da ke faruwa. Bayan tarihin aikin hajji da na ambata a satin da ya gabata, yau ya kamata in faɗa wa mutane ko da abu uku ne akan aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Farko dai, Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta wa mutane yin aikin hajji ne a shekara ta 7 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin aka ce wa mutane su yi aikin hajji, wajen shekara 20 da wani abu kenan da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma an ce shekara 20 cif cif da aiko manzon Allah aka umarci mutane su yi aikin hajji. To a shekarar farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai samu zuwa aikin hajji ba saboda wasu uzurruka, sai ya tura Sayyidina Abubakar, Allah shi kara masa yadda, da ya jagoranci mutane aikin hajji. Tunda shi jagora shi kuma zai yi wa mutane huɗuba a gagarumar huɗubar da ake yi a Arfa. Daga nan ne aka samu asalin cewa ya kamata masu tafiya aikin hajji akwai jagora a cikinsu. Tunda manzon Allah ya naɗa wa musulmai jagorancin Sayyidina Abubakar, Allah shi ƙara masa yadda. Sannan wani abu da ya kamata mu sani, a shekarar farko duk da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai je aikin hajji ba, amma manzon Allah ya aika da abin yanka an yanka masa. Sannan banda wannan, a shekara da ta dawo manzon Allah da kansa ya jagoranci mutane zuwa aikin hajji, wanda wannan aikin hajji shine ake cewa aikin hajjin bankwana. Babu wani aikin hajji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gabaninsa, kuma a wannan dai shine na farko, shine kuma na ƙarshe. Duk da yake cewa malamai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin aikin hajji gabanin a aiko shi, irin aikin hajjin da ake yi a jahiliya. To amma duk kwamacalar da mutanen jahiliya suke yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai shiga an yi da shi ba.
Allah ya kiyaye shi, ya kare shi daga dukkan wani abin da yake abin ƙi, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mutane su sani cewa bayan aikin hajji manzon Allah bai yi wata 3 ba a duniya ya koma zuwa ga mahaliccinsa, domin da kansa yake cewa khudhu anni manasikakum la'alli la ahujju ba'da ami hadha, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni, domin mai yiwa daga wannan shekarar ba zan ƙara yin aikin hajji ba. Haka kuwa abin ya kasance. Bayan kwana 81 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga mahaliccinsa. Sannan wani abin da ya kamata mutane su sani na banƙaye akan aikin hajji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya yi wani gagarumar yanka, irin yankar da ban taɓa jin wani ya yi irin na manzon Allah ba a dai wannan kwanaki namu. Shine manzon Allah ya yanka raƙumi bayan raƙumi har guda 100. Duk da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaga ai ba mawadaci ba ne ba mai yawan kuɗi, amma kuma yana da wadatar zuciya, kuma duk wani abin da aka ce wannan abu na Allah ne ko na neman lada ne, za ka ga manzon Allah na gaba. Kuma in wani abun ƙasaita ne a wajen harkar neman ladan, manzon Allah za ka ga ya ɗaran ma kowa. Ka sani a cikin suratul hajji da Allah Maɗaukakin sarki ya jero zantuka, sai ka ji ya tsaya a gaɓar farko ya ce wa may yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbih. A wani guri duk a suratul hajji dai Allah ya ce wa may yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Dukkan mutumin da ke girmama duk wani abin da yake na addini ne, ya ɗauke shi da muhimmanci, ya yi shi da dukkan ƙarfin jikinsa, dukkan damarsa, ba wai ya yi wa abin riƙonsa kai na kashi ba, alama ce ta wato cikar imaninsa, alama ce ta tsoron Allahnsa. To manzon Allah kaga a cikin tarihi an ce wani lokaci akan ɗauki tsawon watanni 3 ba tare da an girka wani abin dafuwa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma da manzon Allah ya samu wani gagarumin abu dab da aikin haji, da ma yana aikin hajin aka aiko manzon Allah wasu raƙuma daga ƙasar Yaman, duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yanka wa mutane a raba naman sallallahu alaihi wasallama. Wato manufar ambato wannan zancen shine ne kira wa mawadatanmu cewa kun ga irin wannan gaɓoɓi na ibada, musamman ma ibadar da mazauna gida waɗanda ba su je aikin hajji ba suke yi a lokacin layya, wanda suke aikin hajji kuma can suke yin hadiya, duk abu guda ɗaya ne, kusan hukunce-hukuncen nasu kaɗan ne ma in akwai wani bambancin. Ana so mawadata su gwada wadatar su a wannan gaɓar. Irin dai yanzu yanda a wannan shekarar muke yabawa masu hali da ke da amsa kiran da suka yi na cewa a taimaka wa jama'a, a agaza wa jama'a, a haɗu gaba ɗaya a kori yunwa. Jama'a sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. To ya kamata hatta in aka zo gaɓa ta gaba, gaɓar layya, ita ma a irin wannan gagarumin wato bajinta, a gwada cewa lalle wannan symbolic abu ne na addini da ya kamata wato kada dai a ce wani bai ci nama ba ko kuma wani bai ci nama har ya yi zawo ba. In ana yin zawo ma, ana nufin zawo saboda alamar wato ka ci da yawa ne. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Muhammad Sani, a farko farkon lamarinsa har cewa ya yi wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kada su ajiye naman layya sama da kwana 3. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuntum nahaitukum an idkhari luhumil udhiyati fal'ana dakhiru wa tasaddaqu wa kulu. A da na hana ku ajiye naman layya sama da kwana 3, amma yanzu ku ci, ku ajiye, ku yi sadaka. Wato a lokacin da manzon Allah ya hana su, ya hana su ne saboda a lokacin ana tsananin yunwa da wahala. To kaga dan me za a ce kuma ka ɓoye kayanka bayan ga mutane ba su ci ba sun ƙoshi? Amma da aka samu wadata, jama'a kowa ya yanka, sai manzon Allah ce to yanzu kowa ya yi abu uku, ko ya ci, ya sadakar, ya kuma ajiye. Duk ba a hana mutane sama da kwana 3 ba. To ya kamata a ce a irin wannan yanayi da ya ce mutane abinci ma bai ishe su ba, balle kuma a ce a je zuwa ga nama. Irin yanzu ya yi kama da irin abin da iyayenmu suke yin azanci da shi cewa saboda wane baya cin nama, in ya cije ka a bakinsa dafi yake da shi kamar dafin maciji, bai saba tauna nama ba, ya yi ƙarfi sosai. To kusan yanzu jama'a sai wane da wane ke cin nama. Irin abin da muke gani a karkara ma na cewa ba a cin nama sai Ranar Juma'a ci ƙashin miya. To yanzu ƙashin miyar ma gaba ɗaya babu. A yau ɗin nan, Malam Muhammad Sani, na tashi zan sayi nama ne, ta bin titi sai na ga duk wuraren da ake sayar da nama na ga ba a sai da nama. Wato alamar da cewa ana cikin damuwa ne, wanda kuma shi nama a cikin dangin abincin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne yake so, kana yujibuhu lahm. Ya zo a cikin hadisi manzon Allah nama yana burge shi sallallahu alaihi wasallama. Duk a cikin nama ma ba manzon Allah yana ba naman da yake so kamar naman akuya. Mutanen Bauchi da kuka haramta wa kanku cin naman akuya ba gaira ba dalili. Duk wanda yake da dama yake so ya ci, sunnar ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai jikin mutum ko baya so. Wannan kuma wani karatu ne sabo wanda shi ma ba haramun ba ne mutum ya kaurace ma abun. Wancan dai kawai na yi raha da su ne, ba ina nufin cewa sun yi laifi ba ne ba. Sannan a cikin dangin ita jikin akuyan ma ba inda manzon Allah yake so kamar katif. Katif shine wato kamar a karfata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son wannan gurin. Saboda haka ya kamata dai jama'a a yi iya abin da za a yi, a yanka abin da zai yanku, masu hali su cire kuɗaɗe daga ajiyar su su bayar su taimaka. In dai ka bayar, Allah Maɗaukakin Sarki zai bunƙasa maka arzikinka. Ba a taɓa samun yanda yawan sadaka ya sa wani ya karye ba. Ma naqasa malun min sadaqa. Ba a taɓa samun yanda wato sadaka ta tauye ko ta rusa ko ta ruguza ko ta sa dukiyar wani ta ja baya ba. A'a, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Duk abin da yake sadaka ne za ga Allah subhanahu wa ta'ala na ƙara haɓaka dukiyar. Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa mumsikan talafan. Wasu mala'iku guda biyu tabbata a hadisi manzon Allah ya ce sukan tashi suna yawo guri-guri duk gari in ya waye, suna cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah duk wanda ya bayar ka maida masa a gurbin abin da ya bayar, wa mumsikan talafan, duk wanda ya riƙe Allah turo wannan abin wani abu ya ci. Saboda haka bari in tsaya a wannan gabar sai sati mai zuwa Malama Masani in ce to fa ya kamata a yi ɗamarar yanke-yanke don a yi gashe-gashe da soye-soye don a samu damar yin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi da kansa sai da ya ambaci waɗannan kwanaki guda uku na sallah babba, ya ce ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, cewa kwanaki ne na ci da sha da ambaton Allah. Saboda haka irin wannan ba ambace kamar sa a lokacin ƙaramar sallah ba. Saboda haka lalle ya kamata jama'a a wadata. Ya kamata kar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka wadata ta miliyoyi ka je ka yanka bana ka zuru ko ka yanka wani rago ɗan 100,000. Kamata ya yi yanda manzon Allah ya yanka rago 100, ya yanka
Raƙuma.
raƙuma 100, ya kamata mu ji Alhaji wane ya yanka mana shanu a 20, wani 50, wani 30. Kowa ya yi gwargwadon a wadatarsa. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, gwargwadon wadatar ka, gwargwadon abin da ya kamata ka ciyar. Malam Muhammad Sani, a bari dakata a nan gurin. Allahu a'lam.
Allah saka da alkhairi, bari mu je ga zango na biyu na shirin.
Wani ruwa.
Ban biya ruwa. Mai sauraro, za mu je ga zango na biyu na shirin da za mu karanto wasu daga cikin saƙonnin tambayoyinku. Ku ci gaba da turo su ta hanyar text message ko WhatsApp message a 07061212378. Akramakallah, tambayar mu ta farko cewa take, malam dan Allah menene addu'ar da mutum zai yi Allah ya yaye masa ɓacin rai? Ta ce idan ranta ya ɓaci ita kanta takan rasa me yake mata daɗi a duniya, wai abin yana damunta. Ta ce dan Allah malam a taimaka mata.
Farko, babban abin da mutum zai iya kawar da ɓacin rai da damuwa a ransa shine ya sani cewa a duk wani abin da ya same shi na daɗi ne ko na rashin daɗi ne, daga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Yin imani da wannan ba ƙaramin makami ne da zai taimaka wajen kawar maka da dukkan a damuwa ba. Kuma ka yi imani in wani abu ne ka rasa, cewa bayan da za a yi dama ka same shi, ba zai taɓa kuskure maka ba, ba zai taɓa samun ka ba. Abin da kuma ya kuskure maka ba zai taɓa samun ka ba, abin da ya same ka ba zai taɓa kuskure maka ba. Ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Ka sani cewa duk abin da kaga yana faruwa Allah ya riga ya rubuta shi, dole sai ya faru haka. Inna Allah khalaqa maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Kuma Ya kamata kai a karan kanka ka yi ƙoƙarin kawar da duk wani abun da yake cuta ta zuciya, kamar cutar hassada, cutar ƙeta, cutar wani abun da yake baka so aka ga wannan da shi, kamar irin su ƙyashi. Ka san wasu cututtuka ne waɗanda sun fi wahalar da mai su sama da yanda suke wahalar da wanda ake yi wa. Idan ka taimaka wa kanka irin wannan abun, zai taimake ka. Ko arziki ne, ka sani cewa haka Allah ya tsaga ya yi kowa yanda Allah ya ga dama ya gan shi. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din daraja liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Wannan dole mutum ya imani da haka. Banda haka kuma sai addu'ar, sai a haɗa ta, don waɗannan su ne sinadaran da za su saka addu'ar taka ta saurin tasiri. Idan kawai addu'ar kake yi amma kuma baka yi imani da waɗannan abubuwan ba, addu'ar ba waɗannan ba za su zamto su ne za su zamto mata kamar yabanyar da za su shayar da wannan addu'ar. Akwai hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum ina cewa duk mai son sauraron mu ya zamto cewa lokacin da muke bayani akwai Hisnul Muslimi a gefensa, saboda littafin nan na Shehi Malami Sa'ad ibn Wahab al-Qahtani littafi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa a albarka. Akwai duk abin da kake buƙata insha Allah na kusa kusa na addu'a. Akwai du'aul karɓi wal hammi, addu'o'in kawar da baƙin ciki da damuwa. An rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazni, ya Allah ina neman tsari daga gurin ka raba ni da alham, wato damuwa da kuma baƙin ciki. Kaga galibi malamai suka bambanta tsakanin alham, shine wato damuwar da take mai baka tsoro da baka san meye asalin ta ba, baka san kuma ina ne mafita akan ta ba. Amma alhusni galibi wani abu ne wanda ka san abin da ya ja maka, kuma mai yiwuwa in ya kawo wannan abun shikenan. Saboda haka sai ka koma ka duba ka ɗauko daga wannan addu'o'in an fassara maka shi, kana da shi a gidanka na Turanci, na Larabci, na kuma Hausa, sai ka dage ma wani addu'a. Bayan ka sanya waɗannan abubuwan da na ambata maka, sannan ka yi imani cewa Allah subhanahu wa ta'ala tabbas in ka karanta zai kawar maka da wannan damuwar taka. Wannan ma babban sinadari ne da ke sa addu'a ta yi tasiri. Idza sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu wa antum muqinina bil ijaba wa alamu anna Allah ta'ala la yastajibu du'a qalbi rajulin ghafilin lahin. In za ku roƙi Allah, ku roƙe shi kuna tabbacin cewa fa amsa muku za a yi. Allah baya amsa addu'ar mutumin da yake yana yi yana ganin ma kamar abin ba zai yiwu ba, ko a jikinsa ma kawai yana yi baya tara hankalinsa guri guda, gafili ne shi, mai wasa ne, sannan ko ba shi da tabbaci, ba shi da yaƙini ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.
To kafin mu je ga tambaya ta gaba, bari mu bar malam ya sha ruwa sai mu dawo mu ɗora.
To Malam Ahmad Sani, har ruwa ma sai ka faɗa a gari zan sha.
Ustaz Bambiyo sai a sa mana. Muryanka ya fara rarrakewa ne.
أمتي أدعوك فاستنهضي همما، من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. الجهل ديدننا واللهو مرتعنا، والوهن سال دماء من مآقينا.
Na buɗe shi yayi yawa. To mai sauraro, barkanmu da dawowa. Akramakallah, tambayar mu ta gaba cewa take ta sha azumi ne saboda ba ta da lafiya, sai aka ciyar aka ba da mudu ɗaya. Sai daga baya aka ce ai mudu ɗaya da rabi ake bayarwa, shine ta ce to yanzu yaya za a yi?
To ai farko ma zancen me yasa ta ciyar ɗin? Me yiwa irin masu cikin nan ne ko masu shayarwa? Tun daga dukkan alamu tambayar ta yi kama da ruwan waɗanda suke da jini a jikinsu. Mun faɗa mun sake maimaitawa, fatawoyin malaman mazhabobin nan guda huɗu karankata kaf ɗinsu shine duk wacce wata wanda ta ciyar ko wanda ta sha ruwa saboda a ciki ko kuma shayarwa, in ta tashi ramawa za ta yi. A musulunci na kallonta a matsayin maras lafiya ne. Faman kana minkum mariban aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Amma a lokaci guda kuma muna cewa lallai akwai fatawan Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar da suke ganin cewa a za su ciyar. In ta ɗauki wannan zancen ciyarwan, akwai ma wani ƙauli a mazhaban Malikiya da mazhaban Hanabila, Hanafiya kai, da suke ganin ciyarwa ta yi, amma dai Alqaulur rajihi alladhi alayhi al-madahib al-arba, a dukkan mazhabobin nan guda huɗu suna kai, shine ciyarwa, ba ciyarwa za ta yi ba, ramawa za ta yi. Wani abin sha'awa, kusan duk malamin da na sani yana ba da fatawa cikin manyan malamai, hatta waɗanda suna da ra'ayi wani lokaci kamar na zahiriya irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim, ra'ayinsu shine azumi na salama. Sannan ko a wannan zamanin iya sani na da malamai, Malam Usaimin, Malam Bin Baz, duka ra'ayinsu shine mai ramawa za ta yi ba ciyarwa za ta yi ba. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan
Sannan ta tashi ciyarwa za ta ciyar da sa'i ɗaya ne. Kuma a sa'i ɗaya mun ambata cewa yana kwatankwacin kaman ƙaraman mudu ne da kuma rabin mudu na Bauchi, wato saniya kenan, ko mu a can Katagum muke faɗa.
Allah ya saka. Mutum ne ya yi jima'i bayan ya yi suhur sai barci ya kama shi har gari ya waye, wai me matsayin azuminsa?
Irin wannan tambayar an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi wa tambayar a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama ta ce irin haka na faruwa da ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wankan sa ya sallasa. Ma'ana shine an yi abin da za a yi na alaƙar aure a lokacin cikin dare, amma kuma ba a samu damar yin wanka ba har sai da alfijir ya keto. Ketowar alfijir da yanayin janaba baya saka a ce azumi ya samu tangarɗa, ko a ce misali azumi ya ɓaci ko wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambayar cewa take, mace ce Allah ya jarabce ta da son wani bawan Allah, amma soyayyar ita kaɗai take, wadda take son bai ma sani ba, amma tana addu'ar Allah ya yaye mata, sai dai kuma son mutumin sai ƙaruwa yake yi yana tsanani. Dan Allah a taimaka mata da addu'a da kuma shawara.
To farko dai ita soyayya wata aba ce da Allah subhanahu wa ta'ala kan jefa ta wani ko ta wata a zuciyar wani ko a zuciyar wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa alqulubu junudun mujannada ma ta'alafa minha talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Zuciya da ganta na runduna runduna ce, idan waɗanda suka dace da juna suka gamu sai su yi ƙawance, idan waɗanda ba su dace ba kuma sai su yi baran baran. Haka Allah ke wato jefa ƙaunar wanda ya ga dama a zuciyar wanda ya ga dama. A aure shi yasa aka ce ana so a gina shi akan me? Akan soyayya. Dan adam dan ya so wani ko ta so wani, ba za a ce dan me ta so wani ko dan me ya so wani ba. Amma idan ya zamto cewa ana son juna, to fa ba abin da musulunci ya ce a yi kamar a yi aure. Ba a soyayya kawai dan zallan soyayya. Matuƙar soyayya wacce take babu aure a ƙarshenta, kamata ya yi watsi da ita. Ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lam ara lil mutahabbaini mithla nikah. Ban ga abin da ya dace da waɗanda suke ƙaunar juna kamar su yi aure ba. Ƙarshen soyayya dai a mahangar musulunci shine a yi aure. Ana soyayya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba a yin dogon katashif a ce wai an yi soyayya na wata barkate ko na shekara barkate ko ma an ɗauki tsawon lokaci ana rigima. Galibi za a so, amma kuma za a ɗaura cikin takaitaccen lokaci. Idan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabi mutum da irin wannan, to ba abin da zai yi illa iyaka ya roƙi Allah subhanahu wata'ala, wanda shine ke juya zukata, ya kawar masa wannan abun. Tunda ita zuciya tana kan ɗan yatsan Ubangiji, yana juya ta yanda ya ga dama. To yanda ya sa miki son wani, haka in ya ga dama zai cire miki, amma idan kika bi sanadin addu'a. Amma idan ya zamto cewa ke ma addu'ar ko ke ma addu'ar kawai kana yi ne sama sama, ko kana yi ne ko a jikinka kawai da zallan lafuza kake faɗa, amma hankalinka baya tare guri guda, kuma kake so Allah Maɗaukakin sarki ya amsa maka, Allah ba zai kalli irin wannan addu'ar ba. Shine abin da muka ambata ɗazu. Wa inna Allah la wa alamu anna Allah ta'ala la yastajibu du'a qalbi rajulin ghafilin lahin. Ba a so kana addu'a ba haka tare hankalin guri guda. Amma idan dai mutum yayi addu'a, addu'a ta gaske, ya bi ta da sharɗanta da ladubanta, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce addu'ar mumini ba ta faɗuwa ƙasar banza. Ɗayan cikin abubuwa guda huɗu sai ya same shi: ko dai Allah ya amsa maka nan take, ko kuma a jinkirta maka zuwa wani lokaci, ko a kawar maka wani babban bala'in da ya niyyar samun ka, ko kuma a canja maka da wani abin da ya fi wannan alheri. Amma idan aka roƙi Allah, a mafi ƙarancin abin da mutum zai samu shine ya roƙi Allah, ya yi ibada, kuma za a ba shi ladan ibada. Wallahu ta'ala alam.
Saka wannan ya ce zan iya ƙin bin sallar jam'i na sallar magariba da isha'i sakamakon rashin gamsuwa da dalilan da ya sa za a haɗa sallar.
Ƙwarai da gaske, ai malam, Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani yana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah ɗin nan guda biyar ɗin nan da ma waɗanda ba guda biyar ba, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su a wasu lokatayya ne waɗanda suke wato ƙididdigaggu kuma keɓantattu, wanda idan ka yi sallar a wani gurin da ba nata ba, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓe ta a matsayin ka yi wannan sallar ba. Yanzu da za ka yi sallar a asubahi a lokacin azahar, ko ka ce bari ka haɗa asubahi da azahar ka jawo azahar ɗin dan kana gaggawa, babu ruwan Allah cewa wai ka yi sallar azahar, saboda lokacin sallar azahar ɗin bai shigo ba. In dai ba a wasu uzurruka da musulunci ya amince maka cewa za ka iya jawowa sallar gaba ka haɗa ta da ta farko ba, kamar a ce kana cikin halin tafiya ko kana cikin halin tsoro. To hakan nan halin ƙunci, cikin ƙuncin akwai yanayin ruwa. To amma ka sani malamai sun ambata wato dalilan da zai saka a haɗa sallah tsakanin sallah da sallah saboda ruwa. Farko da sun ce dole ya zamto cewa ruwan sai ya zamto mai jiƙa jiki. Duk ruwan da bai zamto mai jiƙa jiki ba, ba za a yi haɗa sallah don shi ba. Sannan mazhabar mutum malikiya ita ne mai sauƙi akan wannan abu, cewa ya halatta a haɗa sallah akan ruwa almutawaqqa nuzuluhu, wanda ake tsammanin zai iya faruwa. A zai iya yiwuwa a ce kamar misali mutanenmu na masu weather focus sun faɗa cewa za a iya ruwa dama a guri kaza, kaga wannan ma wani abu ne zai taimaka maka da ilimin zamani. Sannan kuma a ce gashi an ga hadiri ya turnike, kuma ga dukkan alamu in hadiri ya irin wannan yanayin ruwa zai yi, kuma gashi gurin da duhu, wasu abubuwa da sun haɗu wanda iyakar lissafinka da sabawarka da alaƙarka da damuna, ka san da wahala irin haka ta faru ba tare da an yi ruwan sama ba. Idan ka ga haka, ya halatta ka haɗa sallah. Amma irin yadda muke ɗin nan dafa duka, wani lokaci za ka ga ma garin ba hadiri, wani lokaci ma za ka gani kawai iskar ta ɗan kaɗa, wani lokaci wato babu wani a duniya cikin malamai da ya faɗa cewa irin wannan yanayin in ya zo za a iya haɗa sallah, sai mutane su dinga haɗa sallah kamar yadda suka ga dama. To dukkan mutumin da bai gina abinsa akan ilimi ba, ya gina a bisa son zuciyarsa, kuma ya je ya haɗa sallarsa a gurin da shari'a bata ce a irin wannan yanayin za a iya haɗa sallah ba, har yanzu ana bin sallar da lokacin ta bai shigo ba. Saboda haka har yanzu ana bin sallar isha'i idan har lokacin isha'i ne, ya bar sallar isha'i bai yi ta akan lokaci ba. Don kada mu ringa mu'amalantar Allah subhanahu wataala da umarnin da aka ba mu a matsayin wani abun takura, wani abun damuwa, wani abun da muke so kawai a yada wato mangwaro a huta da ƙuda. A'a, kamata yi ibada ka yi ta cikin jin daɗi da annashuwa da marmari da farin ciki. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa wa ju'ila qurratu aini fi salah. A wannan duniya taku babu abin da aka samu ina son shi ina ƙaunar shi kamar mata da turare, amma kuma sallah in ina yin ta wato nakan samu sanyin idanu da farin ciki da jin daɗi. Idan aka shiga kunci a garin Madina, manzon Allah ba yakan ce wa Bilal, arihna bi salati ya Bilal, ka samu mu dan shakata mu dan huta, hankalin mu ya dan kwanta, mu samu nutsuwa, kira mana sallah ayi sallah ba. To wani kuma sallan take damunsa. Bai kamata musulmi ya zamto haka da sallah ba. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya ce ko ta ce akwai laifi ne idan mata ba ta yi kwanciyar aure da mijinta ba har na kwana 30? Ta ce saboda tun da ta samu ciki ba ta so ma ya zo kusa da ita.
To a asali lalle akwai laifi idan mace mijinta ya neme ta zuwa kwanciyar aure, dole ta amsa masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayanku ya kira iyalinsa ta amsa masa walau kana ala tanur, ko da tana kan kaskon suya. Kaga tana cikin yanayi wanda ba a ba kasafai namiji zai so a ce ya tara da mace a irin wannan yanayin, kuma yanayi ne da shi is busy ko tana cikin ɗawainiya. To ko a irin wannan yanayi aka ce ba uzuri ta miƙa masa, saboda baiwar Allah, kin san wannan aba na halittar da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa ɗan adam na buƙata, idan har abin ya zo masa to ba abin da zai kwantar masa da wannan yanayi in ba wato biyan buƙata ba, ba kuma wanda ke da wannan stiyarin kwantar masa da hankalin in ba ke ba, to in bai je gare ki ba zuwa gurin wa zai je? Amma kamar yadda ya ambata ko ta ambata Cewa a halin yanayi na ciki. To su kuma yanayi na ciki ai wani yanayi ne na musamman wanda duk da musulunci ya ce mata su kyautata, a lokaci guda kuma su ma an ce a kyautata musu. Wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf wal rijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. Cewa yanda ake cewa su kyautata, haka nan su ma suke so a kyautata musu. Kaga Allah tun a karan farko akan lamarin aure sai ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Saboda cikin aure akwai bayan ƙauna akwai kuma tausayi. Saboda haka idan mata suka shiga cikin yanayi na cikin nan, ka san za ka ga abubuwa daban-daban. Wani lokaci sai ka ga abin da ma kake kyamata sai ta ce ita take so. Wata kaga tana cin kankara malam a lokacin sanyi, wai ita kankara take so. Wata kuma kaga tana so ita wai ta zanna a banɗaki, har masu zama a banɗaki su banɗakin ne yake musu hega kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kare su daga cutar da ake ɗauka daga banɗakin. A musamman wannan kashu yana daga cikin abin da ke wahalar da mu. A haka kawai sai ka ji ta ce maka wai ka nemo ta kashu a kan dare. To duk irin wannan abun inda kai za a ba wa aron ɗaukan cikin da bayan da za ka iya. To sai aka ce ka tausaya musu. Wai ayyin ainihin ya kamata a bayyana so da ƙauna da kuma Rahman da Allah subhanahu wa ta'ala yake. To ko da misali ta ce kana mata wari, wani haka wata ce maka kana mata wari, a nan gurin sai ka haƙura ga mata mallam. Sai dai in ba za ka iya haƙura ba sai ka ƙara mata wata. Shikenan kaga a lokacin da misali take cikin wannan ɗawainiyar ya cikin, kaga kai kuma kana da me, kana da wanda ya take maka substitute inda wani abu zai iya zuwa na buƙatar ka, Malam Muhammad Sani. Saboda haka dole a tausaya musu, dole da na ce wannan a ƙara musu, na ga kai ma Malam Muhammad Sani kana ƙoƙarin kai dariya.
A batun kashu ne na yi dariya.
No malam, ba kashu ba, magana a ƙara auren.
Na'am.
Maza ya kamata mata su sani, we are by nature, we are polygamous by nature. Allah ya halicce mu, wato muna da buƙatar mu aure sama da mata mai guda ɗaya. Duk ƴan bakon da suke auren mata ɗaya wahala suke sha. Kai dai ka ce mutum sai dai ka ji turanci ga wata malam. In akalla ya saka ji aljanna ka san yadda ake jin daɗin aure, amma da mata ɗaya kan wanda ya ce maka wai shine jin daɗi, wai mata biyu ciwon kai ne, bai samu ta na Allah ba ne ba. In Allah ya haɗa ka da na Allah, haba haba bawan Allah, ai dukan aljannar duniya yana cikin wannan abun. Kamar da a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma an ce Abdullahi dan Abbas yake cewa mafi alherin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya fi yawan mata. Bayan Allah a wannan zamanin ai suna daga cikin lokacin da ya kamata a fi buƙatar ƙarin aure, saboda muna ganin yadda ana auren ma kuma akwai ƴan uwanmu da yayinmu da ƙannenmu da suka kasa auruwa. Saboda haka a ki ɗan matsa ki ɗan ba da guri wata ta shigo ya zamto cewa an ga samu rufawa juna asiri baki ɗaya. Allah yana cikin damuwar bawa matuƙar ke bawa na cikin damuwar ɗan uwansa. Yana daga cikin imani, imanin ɗaya mu baya cika har sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so a kanka. Allahu a'lam.
Malam, menene muhimmancin ɗaga hannu a wajen addu'a?
Ɗaga hannu a cikin addu'a sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga hannu. Kai tun gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma yanda ake roƙon Allah ana roƙonsa da ɗaga hannu. Manzon Allah ya ba da labarin wani mutumi da ya tafiya yana ɗaga hannu. Hadisin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. A cikin hadisin wa dhakara ar-rajula yutilu as-safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama' yaqulu ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram fa anna yustajabu lahu. Yana ɗaga hannun sama. Har malamai suke cewa ɗaga hannu yana daga cikin wato ladduba da ke sa addu'a ta yi saurin karɓo a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin hadisi manzon Allah yana cewa Allah yana kunyar bawa ya ɗaga hannunsa kuma ya dawo masa da shi ba tare da ya bashi komai ba. Allah baya yin haka. In dai zaka ɗaga hannu sai Allah subhanahu wa ta'ala ya baka wani abu, sai dai in kai ne kai wa addu'ar taka cikas ta hanyar rashin sanya ta a tsarin da ya kamata a ringa sanya addu'o'i, ta rashin hanyar bin a sharɗanta ko kulawa da ladduban. Saboda haka ɗaga hannu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, in kuma aka ɗaga sai a ajiye shi ƙasa.
Allah ya saka. Wannan mai tambayar ina ga Allah ya kira shi ne ko ya kira ta, don suna tambaya ne akan me addu'ar hawa jirgi.
To addu'ar hawa jirgi shine addu'ar hawa mota, addu'ar hawa kowane abun hawa. Idan za a yi addu'ar ana farawa da cewa subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Subhanallazi sakhkhara lana hadha. Tsarki ya tabbata wa Allah wanda ya hore mana wannan abun hawan. Ka san Wato in dan ba horewa irin ta Allah subhanahu wa ta'ala ba, a ce mutum ya hau raƙumi, ka san raƙumi da taurin kai da ɗacin rai, amma ga ɗan adam yana hawansa yana mai yana wato sarrafa shi, balle doki, balle jaki, balle kuma malam keke. Keke ma karan kansa da ƴan siriruwar tayan nan tasa, amma saboda yadda Allah ya ba wa ɗan adam basira sai ya ce masa ga yanda an yi haushi zai tafi a guje. Kai mashin ma malam, ai ya kamata ce wani lokacin kana gudu ko iska mata kada kai, amma za ka ga an shirya maka har ma akwai yadda za ka ajiye kafarka ka ji daɗi, balle ko mota. Kaga mutum na fella wato gudu gilma gil gudu gil tafiya gil ɗaya awa ɗaya a me a Kano. Yanzu nan ka je Kano a malam da mota, wannan sai da ikon Allah subhanahu wataala. To dama Allah ya ba mu labarin cewa wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun wa 'ala Allahi qasdu sabili wa minha ja'ir walau sha'a lahadakum ajma'in. Cewa Allah ce wal khayla wal bighal, da raƙumi da kuma alfadari da jaki, litarkabuha wa zina, Allah ya halicce su don ku hau su ku yi ƙawa da su. Tunda da ka san da ai ƴan matan da da jaki ake burge su, kamar yadda samari suke hawa lifan, shi kuma saurayin da sai ya hawo ƴar jakarsa. Allah ce wa yakhluqu ma la ta'lamun, hakan nan kuma Allah zai halicci abin da ba ku sani ba. Shine abin da muke gani na yanzu, na mota, na kaza, abubuwa da yawa dai muna ganin sa a cikin duniyar nan suna ta fitowa, musamman jirgin sama. Malam Muhammad Sani, wanda ya hau jirgin sama ya san cewa lalle Allah ya yi ikonsa. Amma duk inda ɗan adam yake da yawansa da nauyinsa, ga wani abu ya zo ya nuna da shi sama kuma ya tafi da kilomita dubbai a cikin wasu yan wato awoyi. Shi yasa aka ce to in za ka hau sai ka yi addu'ar kana cewa subhanallazi sakhkhara lana hadha, tsarki ya tabbata wa Allah wanda ya hore mana wannan abun hawa, wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inni as'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al-amali ma tarda. Allahumma hawwil alaina safarna hadha واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. Doguwar addu'a ce a cikin Hisnul Muslim, mutum ya je duba akwai fasararta. Na'am.
Miji ne wa matarsa alƙawarin zai ciyar mata da azumi na tsawon watan Ramadana sakamakon jinya da ta yi mai tsanani wadda an cire rai da ita. To sai mijin Allah ya masa rasuwa, shin ita za ta biya abinta ko kuma magadansa ne za su biya?
A duk wanda aka masa alƙawari sai ba a samu damar cika masa alƙawarin ba, ai alƙawarin yana nan a kansa, ko sai dai a kama wancan da laifin rashin cikawa. Shi kuma mijinta misali a wannan tambayar ai bai samu damar cikawa ba ne ba, Allah ya bashi dama ba, saboda haka abin na nan a kanta, wallahu a'lam.
Ya saka alkhairi. Tambayar mu ta ƙarshe, mai tambayar zargi yake yi, ya ce wai don Allah malam ka ji hankalin mata, wai sun fake da fatawarka suna sata wa mazajensu bayan suna wadatar da su da abinci.
To kaga nan gudun ba fatawata suka yi aiki da ita ba, dan ni ban ce mazaje su ringa, mata su ringa satar abincin mazaje ba, alhalin mazajen suna wadata su da abinci. Abin da na ce shine idan kana da shi kuma baka wadata iyalanka, baka ba su abin da zai ishe su, babu laifi a bayan idanunka su ɗauki abin da zai ishe su biyan buƙatar su, musamman abin da yake na dole kamar abinci. Wannan ko ba ni na faɗa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da Hindu a matar Abu Sufyan ta kai ƙararsa gurin manzon Allah, ta ce ya Rasulullahi inna Aba Sufyana rajulun shahihun afa akhudhu min malihi. Abu Sufyana mutum ne wanda yake marwaci, mai riƙon hannu, hannunsa na 'yan damba ne irin na jarirai, shin zan ɗan iya ɗaukan wani abu na dukiyarsa? A wata ruwaya la yutini ma yakfini ana wa ahli ko wa iyali, baya ba mu abin da zai ishe mu. Sai manzo Allah ce khudhi bil ma'ruf, ki ɗauka amma gwargwadon buƙata. Dan saboda haka dan ke ma ki ɗauka ki ɓoye, ko ki ɗauka ke ma ki kyauta da shi, ko ki ɗauka ki sayar, kaga duk wannan shi kuma ya fita daga cikin al ma'ruf ya koma al munkar. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kan bari mu je ga zango na ƙarshe na shirin da za mu buɗe muku layin waya.
فاستنهضي همما.
Za ku iya Za ku iya fara kiran mu akan 070 61828947, 07061828947. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, kana ji?
Muna jin ka, da wa muke tare?
Muna tare da Ibrahim daga nan jihar Jigawa.
Jigawa, wani ɓangare na Jigawa?
Nan Gwaram Gwaram Gwaram.
Na'am, to yi mana tambayar ka, Ibrahim.
Ina malam, barka da dare. Tambaya ta anan shine, da Allah malam, ina so kamar ƙarin bayani game da alƙalutar da ake yi a sallar asuba raka'a ta ƙarshe ɗin nan kafin a yi ruku idan an yi sujjada.
Mun shi.
Allah, taimakon da kuke nema, kar a yanke waya na saboda ba da na'urar da zan saurare ku yanzu.
To ba
To bai da asali, ba shi ne irin alƙunutin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi ba. Saboda haka yin sa ba sunna bane ba.
Eh.
Mun gode.
Na'am, kuma na'am, bari mu je ga mai kira na gaba.
Ai an ce amsa masa, saboda haka amsa masa a taƙaice.
Amsa a taƙaice. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
Sallah ne Barjanga ne malam, ina tambaya guda ɗaya.
To bismillah.
Mutum ne yake da gwalagwalai da suka kai nau'in da in an ɗauke su an sai da su darajar su ya sa maza ya cire musu zakka, to sai aka bar su ba a cire musu zakka, to sai yanzu aka ji faɗa wanda ya dace a cire musu, to ma da ya cancanta a cire musu zakkan ko ba za a cire ba? Idan za a cire musu, da a ɗauki a lissafa tsawon shekarun da aka yi ba a cire musu ba, ko kuma da a ɗauka ne kawai daga yanzu a ci gaba da cire musu iya tsawon rayuwar da Allah ya ara musu?
Zance mafi rinjaye shine abin da mata suke yin ado da shi na zinare akwai zakka a kansa, duk da cewa ra'ayin mafiya yawan malamai jumhurul ulama cewa abin da mata ke abunan ado da shi babu zakka a kansa. Amma duba da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo, hadisin na Aisha, hadisin Ummu Salama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga irin wannan mundaye na zinare a gurin ta, manzon Allah ce wannan Aisha, sun kice shin kin cire musu zakka? Ta ce a'a. Sai ce ai wannan ya isa ya zamto abin da za a naɗa miki shi a wuta, ko wani abu makamancin haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ana cire musu zakka cikin zance wanda ya fi rinjaye. Idan kuma aka ce a cire sai ba a cire ba, aka ɗauki tsawon shekaru ba a cire ba, in an tashi cirewa lokacin da aka gamsu za a cire, to fa za a cire na duk shekarun baya ne. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Barka da dare.
Na'am, da wa muke tare?
Sunana Abubakar Inuwa Idris Zuwa.
Me tambayar ka?
Da farko dai ina malam fata alheri.
Muna gode.
Alhamdulillah.
Ina sauraron shi dangane
Amin.
Ina sauraron shi ko da yaushe.
To, Allah ya sa.
Babban ba tambayar da nake da shi menene asalin
Malamai sun yi saɓani akan ingancin hadisin. Malaman da can can kamar su Imam Ahmad da wasu daga cikin malaman hadisi sun tafi akan cewa hadisi ne munkar, cewa tsarin sallar ba tsari ne da yake da asali ba. Cikin malamai 'yan
Allah ya saka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
Sunana Muhammad Sani Gwamna.
Na'am, to me tambayar ka, Malam Muhammad Sani?
Ina yi wa babban bako maraba da zuwa.
To muna gode.
Ina masa fatan alkhairi. Ina so malam ya amfani da wannan dama yi wa nasiha akan rayuwa, musamman ga halin
Na'am.
To halin da ake ciki kan bawan Allah, ai kullum zancen mu kenan. Illa iyaka kawai sai dai a yi ta shi a kuma ƙara maimaitawa. Musamman mu da muke rayuwa a arewacin Najeriya, mun san cewa yanzu an fita daga yanayi na azumi, kuma duk da cewa an tsorata gabanin azumi, jama'a sun firgita, sun ɗauka cewa za a yi wani azumi ne mai ɗan karen wahala, ga ƙarancin abinci, ga kuma zafin rana. Amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya turo wa bayinsa luɗufinsa ta hanyar sanya bayinsa da kuma waɗanda suke da damammaki suka yi ta ba da gudunmawa.
Har ya zanto cewa wato sai bayan fita daga azumin ne kuma ake ƙoƙarin komawa ruwa. Don yanzu a haƙiƙanin gaskiya shine taimakon azumi da ke hannun mutane ya ja baya, kuma jama'a suna cikin damuwa. Kuma gashi wato dalar tamu da ta sauko tana ƙoƙarin cirawa. So ya kamata a irin wannan gaɓar ya zamto mu zamto masu kishin kanmu, masu kishin ƙasar mu, kuma masu kuma fatan alheri wa al'ummar mu. So ya kamata mu yi addu'a, mu roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala a cewa Allah ya kawo wa al'umma sauƙi. Sannan kuma masu wa'azi iri na iri na waɗanda suke magana da sunan addini, su ma su ci gaba da jawo hankalin mutane cewa jama'a, duk fa wanda yake da dama fa wato ya sani cewa har yanzu akwai wannan hakkin a kansa ya ciyar gwargwadon abin da zai iya. Ba mun ce sai ka yi ɓarin dukiyarka ne gaba ɗaya ka wato ƙare ta akan ciyarwa ko ba wa mutane ba, a'a. Cewa Allah ya wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al'af. Suna tambayar ka kan abin da za su ciyar da gare shi wani iri ne, daga wace irin dukiya ce. Allah ce qul af, abin da yayi saura. Duk da yake cewa wanda ya matsa wa kansa cewa shi zai cire daga ɗan ma abin da yake da shi komai ƙarancinsa don ɗan uwansa ma ya amfana, wannan shine wanda ke matsaya ta ƙololuwa. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ka dubi yadda Allah ya yabo wa mutanen garin Madina cewa daga cikin halinsu cewa yu'thiruna ala anfusihim, suna wato rashin damuwa da kansu, su sarayar da haƙƙinsu ko da za su takura don wasu su amfana. Saboda haka lallai ya zamto wajibi a cigaba da wannan kira, kuma jama'a su taimaka masu hali kamar da azumin nan fa aka yi taimakon ɗabi'a ce ta mutane. In dai za ka taimaki mutane tun a nan duniya, jama'a za su ƙaunace ka. Wa yaku za fadlin wa yabkhal bi fadlihi ala qaumihi yastaghna anhu wa yudhmami wa man yufa la yudhmam wa man yuhda qalbuhu ila matma'in al-barri la yatajamjami. Inda zaka bayar zaka yi mutunci a idanun mutane, wanda ko bai bayar ba ya zanto ba shi da daraja, ba shi da mutunci, ba shi da kima a idanun mutane. Kuma ko ka bayar ko ka taimaka, ko kuma ka ƙi bayarwa, jama'a su rayu, wato kuma su ci gaba da ganin ka da rashin kirki. In ka ba su kuma wato ka tallafe su, ka agaje su, kuma yanayi ya kawo, yanayi ya kasance mai sauƙi, ko kuma masu arziki in aka samu wadatar, sannan arzikin ku zai ƙara dawowa zuwa gare ku. In ba haka ba kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka jama'a su rayu don dai yunwa insha Allah ba ta kashe mutane gaba ɗaya ba, amma kuma idan ka sa hannu Allah Maɗaukakin sarki zai sa maka kaima. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa muke tare?
Na wuni, ina gajiya.
Lafiya alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka, da wa muke tare?
Ana magana da Rizwanuddin.
Me tambayar ka?
Yawa, tambaya na shine yanzu mutum ya ɗauki azumi. To azumin Ramadana sai da rana ya kwanta ya bacci sai mafarki, to ya hukuncin azumin sa? Azumin sa ya ci gaba da yi ne ko
Ba abin da ya samu azumin sa. Kaga bawan Allah, shi fa mai barci ai ba a rubuta masa komai. Rufi alqalamu an salasin, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an dage alƙalamu akan su. Anil ghulami hatta yahtalima, yaro ƙarami har sai yayi mafarki ya balaga. Wa al majnuni hatta yafiqa, hakan nan maras lafiya mahaukaci kenan har sai ya warke. Wa anin na'imi hatta yastayqiz, hakan nan shi ma mai barci har sai yayi ya farka. Saboda duk abin da kai a cikin mafarki Allah madaukakin sarki baya kama ka, shari'a ba ta kama ka ba. Ko da misali ka yi mafarkin ka ganka ka sadu da mace, ka zubar da mani, in bani ne ya zuba ko ka gan shi a jikinka, kawai za ka yi wankan janaba ne ko babu abin da ya shafi azuminka. Zan yi amfani da wannan damar marabshi yan uwa da muke tafi tare da su, waɗanda suke abokaina ne suka rako ni a yau. Akwai Malam Abubakar.
Shi ka akramakallah limamin mu ne mu mutanen Albarka Radio.
To,
Ya ce shi ba bako ba ne.
To ai jama'a ba sauran ba wani mutane ba mutanen Albarka Radio ne.
To su a gabatar da su sai a bar mana limamin.
A'a. Abubakar Zelani Kobi, limamin da wa masallacin sa yake kusan Albarka Radio.
Sannan ga ƙanin shi Malam Zaid bin Sabit.
Masallacin Zaid bin Sabit.
Sannan ga malam kakarin shi Malam Ahmad Zirani Kobi, waɗanda dukan sun yi kammala karatun addinin su a Jami'ar Azhar da ke birnin Alkahira a ƙasar Masar. Sannan kuma sun taho tare da wani abokin su, abokin karatunsu da wanda yake ɗan ƙasar Togo da ya kawo mana ziyara, wanda wato a garin gudun kada mu makara sai muka ce bari mu taho tare gaba ɗaya. Mun gode da wannan ziyarar da ka suka kawo mana. Ba sani ba malam, ko za ka ce wa mutane assalamu alaikum?
Ana yana jin Hausa ne.
Bismillah malam.
Bismillah.
Ma jama'a.
Bismillah.
Bismillah.
To, muna yi ma jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma jama'a duka fatan alkhairi. Sannan muna gode ma malaminmu da wannan karatu. Gaskiya mun kamar makaranta ne muka zo, kuma gaskiya mun fa'idantu sosai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma malam daraja, Allah ya albarkaci rayuwa, Allah ya sa mu dace baki ɗayan mu. Kuma wannan gida kuma na rediyo muna muku addu'a da fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bunƙasa wannan gida na rediyo, Allah ya muku albarka baki ɗaya da sauran 'yan uwa da malami na Malam Ahmad Jelani Kobi da ɗan uwansa, dukkan su muna yi ma dukkan jama'a Bauchi duka baki ɗaya addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara zaman lafiya, ya tabbatar da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara zaman lafiya a dukkan Najeriya baki ɗaya. Allah ya albarkaci rayuwar mu, Allah ya sa mu dace. To, assalamu alaikum wa Suna na Yahya.
Suna ne har yanzu ba.
Nomo Yahya. A Togo daga Mangu.
Na'am.
Eh, a da Malam
Ayya, to Allah ya saka da alkhairi. Imam Ali Sunna kenan. Allah ya saka da alkhairi. Kuma duka duka ma a nan muke kawo ƙarshen shirin a madadin dukkan 'yan tawagar malam har ma da waɗanda suke gida su Malam Bashir da su Abokata da ba su samu zuwa ba. Da Ustaz Usman Muhammad Bangiyo da ke ɗawainiyar sada mu da ku a shafinmu na Facebook. Muhammad Sani Mu'azu da na gabatar ke cewa mu haɗu a wani mako a wani sabon shirin na Matambayi Baya Ɓata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.